Amma ke abin da ake so da ke, ko mijinki baya baki, ranar da duk Allah ya miki fatahi, a wani babban ki ne kawo ziyara, sai ya ce ta wanta ga 5,000 a dan saya abin nan, sai ki ware 1,000 ki ce yau bari na yi wa mijina hidima. Ko bai baki ba, kar ki damu da bai baki ba. Matsalar ku shine ba kwa sacrificing, ba kwa sadaukar da kai. Akwai matar da na sani, sadaukar da kanta ta yi tana wa mijin hidima, sai mijin ya gane cewa ya kamata ya taimake ta. In ta samu kuɗi sai ta yi irin yadda na faɗa muku nan, sai ta siya abinci irin wanda mijin ke buƙata, ba shi ya ba da kuɗin ba. Bayan ta yi na gandu, akwai na gandu aiko, ma'ana na kowa da kowa na gida wanda aka ba da cefane, to sau ta ɗauki kuɗinta sai ta yi masa wani na musamman kuma daban, ta haɗa masa kayan sha daban. In ya zo sai ta ce to ga na gandu na gaba ɗaya, ga kuma wannan musamman na ma. In ya taɓa na gandun ya ji bai armashi ba, ya taɓa wannan ya ji ya yi, ce kai ina ga wannan nakin, ina ga shi za a yi da shi. Wata ran sai ya dawo, sai ta ce, in ya ce ina naki special, ta ce to ka san abun ne sai a hankali, yau ba dan abun, dan abun da nake dan yi da ni ya kare shi ne, yau sai dai a yi haƙuri da na gandu. To haka dai zai ci dai da abun nan har ta kai matakin da in zai fita zai tambaya, ya kina dan canji yanda zaki dan, a wallahi babu, a to shikenan ga 2,000 da Allah a dan mana. Sai ya zama bayan tana samu tana yi masa, wallahi har kuɗi suna saura. In ta zo ta ce masa to ga canji kuɗin da ka bani na yi maka kaza ya rage, sai ya ce riƙe. Kai daga ƙarshe sai ce mata ko 10,000 na baki, duk abin da kika yi abin da ya saura naki ne, na bar miki. Kin ga ta kashe nata a baya, daga ƙarshe yanzu abin ya zama mata riba. Ta samu hanyar saita tsakaninta da mijinta, kuma ta samu hanyar samun wani abu na halal. To wani lokaci shi namiji sai kin sadaukar masa da kanki, kin nuna masa ke abin hannunki bai dame ki ba, wallahi shi kuma sai ya karkato sai ya baki abin hannun shi. To amma wayo kuke so, yasa da suka gane wayo ne sai suka riƙe komai. Sai mutum ya riƙe wuta ya ce tsab ina mata kai fa sai sake musu, ai sai sun kai kakar da haka sai watsar da ki. To yasa dole sai kin hada da hikimomi da yan dabarbaru sai ki ga kin samu abin nan. So hanyar abinci hanya ce mai abin nan. Na faɗa muku akwai abubuwa guda uku manya a harkar abinci wanda duk matar da bata kula da shi to wallahi ba za ta samu zama da mijinta lafiya ba. Abu na farko shine yi wa miji irin kalar abincin da yake so. Wannan abin yana da matuƙar muhimmanci. Ki lura da mijinki wannan irin abinci ya fi sha'awa, da rana me ya fi son ci, da dare me ya fi son ci na abinci, sannan da safe me ya fi son karyawa da shi. Ki kula da waɗannan abubuwa. Don haka in kin gano shi, ko da ke baya cikin ra'ayinki, wannan abincin baya daga cikin priority na ki, kar ya dame ki, kar ya dame ki. Kawai abin da zaki shi ki samar mar da wannan, ko da ke ba buƙatar ki ba ne. Abu na biyu, ki kula da yi wa miji abinci ya yi daɗi, domin ko da kalar abincin da yake so kika yi masa in bai daɗi ba aikin banza ne. Dole sai kin san yadda zaki ki gyara shi ya yi daɗi. Abu na uku shine ki dinga yi wa mijinki abinci akan lokacin da yake buƙata. Duk daɗin abinci, duk yanda ya zama yana daga cikin favorite abinci da kake buƙata, in har ka zo kai ta buƙata, kai ta buƙata har sai yunwa ta kwakwala cikinka kafin ama, ba zai daɗi ba. Haka ne ko ba haka ba? Musamman mutum mai olsa, idan yunwa ta kama shi, ta kama shi, ta kama shi, tun lokacin da yake buƙatar abincin yayi bai samu ya ci ba, to daga ƙarshe in ya ci abincin kuma amai zai yi. Galibi mai olsa haka yake. Shi yasa za ki ga galibi mai olsa idan ya kai azumi to da wahala bai yi amai ba in ba Allah ne ya kiyaye ba. Saboda abincin cikin ya buƙaci abinci bai samu ba har lokacin da ya ƙure, to yanzu ya ci abinci to sai ya dawo. To mijinki wace matsala yake da ita rashin lafiya? Yana da olsa? A'a, ba ma ulsa yake da yi ba, amma ɗabi'arsa mutum ne wanda baya son ya ɗauki lokaci bai ci abinci ba. To wallahi ki kula da wannan. Waɗannan abubuwan wallahi kar ku raina su, musamman waɗanda ba su yi aure ba. Na tabbata masu aure a cikin ku sun yarda da ni akan waɗannan maganganu, domin suna gwada zama da mazajensu suna ganin irin haka.
Amma waɗannan 'yan bana bakwai ɗin da su ba su yi auren ba, ba za su gane waɗannan maganganun ba. To wallahi ki kasa kunne ki saurare su da kyau, kuma ki yi ƙoƙari ki kiyaye su. Allah ina gaya miki, za ki tuna ranar da aka yi wannan darasin wata rana, wallahi za ki tuna, za ki ce dama ya faɗa mana, to gashi kuma yana faruwa. Saboda haka matsalar matsala ce da take da buƙatar ilimi da fahimta da ganewa. Saboda haka wannan nukta da malam ya ɗauko na cewa kar mutum ya zamanto mai saurin saki saboda kawai an samu naƙasin gishiri a cikin miya, wallahi yana faruwa. To shi yasa muka ce daidai gwargwado yadda su mazaje kamata kuma su ji tsoron Allah, to ke kuma ki ji tsoron Allah ki gyara wannan matsala. In kin san kina da irin wannan damuwar, ki yi ƙoƙari ki gyara ta. Allah ya shiryar da mu.